Ita kuma Ummu Darda daga ainihin Abi Darda. A ga ita Ummu Darda in matar Abu Darda ne. A fahimta? Shi kuma Abu Darda mata biyu gare shi. Kowace suna ta ainihin Ummu Darda ne. Wannan ma Ummu Darda ne, amma ita ce amaryar. A fahimta? Duhaima bintu Mihran. Aka yi sunanta kenan, amma ita ta Ummu Darda. Ita ma babbar ita ma ainihin Ummu Darda ne, shi kuma Abu Darda. Wato ita kuma wannan a tarihi da yadda ainihin wato al-Imam Zahabi ya kawo cikin Siyar A'lam an-Nubala, aka ce an yi ittifaqi idan kana nema a lokacin manzon Allah da cikin kyawawan mata a wannan zamanin, dole ka daga mata tuta. Allah ya mata halitta na fita hankali, kuma tana yaron da ta karama Abu da zai aure ta, tana karama ya aure ta, a gidansa ma dai hakan Qur'ani gaba ki ɗaya, tana karama dai hakan Qur'ani. A fahimta? Wato ga ilimi, ga Qur'ani, ga kuma sura, komai Allah ya tara ma wannan ainihin bai Allah, ga kuma imani, duk an tara mata. A ita ce take cewa Abu Darda'i mijin ta kenan lokacin da ba lafiya ya zo alamu wafati, take ce masa ya Abu Darda, ta ce a baya ka zo ka nemi aure na gun iyaye na suka aura min kai, khataftani min abawaya, ka nemi aure na abun iyaye na suka aura min kai, amma ni kuma a yanzu ina neman aurenka a lahira. Abin da ya masa kenan lokacin alamu ne cewa tafiya ta yi nisa, ba alamun tashi. Yadda ka nemi aure na a gun iyaye suka aura min kai zaman aure a nan duniya, to ni ko ina nema ka aure ni hatta a lahira mai zama kai ne mijina, ban san a yi canji. To shi kenan, in da kike so to sai dai in bayan na mutu ba za ki aure ba, sai dai in na mutu ba ki aure ba. Shi dole ne mai sauƙi da an gama. To shi ne bayan rasuwarsa Muawiya bin Abi Sufyan ya zo neman aurenta, yana amirul mu'minin a lokacin. Ta ce a'a ya amirul mu'minin, ba na daina maka ba ne, amma ga irin alƙawarin da na yi ma Abu Darda cewa ina so a lahira ma ya zama min miji na kamar yadda zama miji a nan gidan duniya. To sai ce in dai haka nake so, to sai dai in bayan sa ba zan aure ba, to ni ko ina son haka ne. To kina ma aure to shikenan, in da kake so to ga hiran kere ƙaramar yarinya ce, matashiya ce, ga kuma ainihin ƙarfin sha'awa tare da ke, saboda haka ina maki shawara ki rinka yawaita yin azumin nafi, saboda yake rage miki ainihin wato raɗaɗin ainihin sha'awa. Kuma aka ta yi ga ta kuma ƙarama da ƙuruciyarta sai ta azumi har shekaru suka yi nisa aka ja koma da Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda in ta wani aure yanzu a lahira ba tashi bace ta wannan sabon mijin ne. An fahimta? Yawwa, wani shi ne ka'ida. Matar ta mutu da aurenka, to dama a lahira dukan kuɗin kun je can to ta kashe a lahira ba. Ko kuma ka mutu bayan ka ba yi aure ba, har ta mutu ta mata wannan kamar haka. Amma yadda za ta yi wani aure to shikenan ba za ka bacci ta wannan sabon ainihin mijin ne.